Amana, amana, Allah da ya taɓa zuciyoyinmu gaba ɗayan wanda muke a cikin wannan tafiya. Matasa, mazanku da mata, da kuka yi wata taku tun daga airport awa 3.5 kuna tafiya a ƙafa, kuna annashuwa, kuna murna, kuna yi mana addu'o'i. Babu shakka babu abin da za mu ce muku sai mu ce Allah ya saka muku. Kuma Allah ya ƙara danƙon wannan zumunci da ƙauna wanda da ku da dukkan al'ummar jihar Kano kuke nuna wannan gwamnati. A yau mun ga kwatankwaci na biyu, taro wanda aka nuna mana halacci shi ne wanda muka fara yi lokacin da kuka zaɓe mu, muka ci wannan zaɓe, muka shiga gidan gwamnati, muka tafi aka yi ta rigima a kotu har kotun koli wacce a ƙarshe ta ba mu nasara. Sai na tuna ranar da zan shigo Kano, wanda al'ummar jihar Kano, musamman ku matasa mazan ku da mata, ‘yan ƙungiyoyi daban-daban na Kwankwasiya da ƙungiyoyi daban-daban na son ci gaban al'ummar jihar Kano, kuka tarbe mu sai da muka yi awa 12 muna tafiya, kuna tafiya a ƙasa. A wannan rana, rana ce ta za mu taɓa manta da ita a tarihin mu ba da tarihin jihar Kano. Yau sai kuka nuna mana kwatankwacin wannan rana. Saboda wannan taro da muka gani tun safe har muka sauka, har muka shigo motoci kuka taho a ƙafa. Wannan shi ne na biyu wanda kuka nuna wa al'umma, kuka nuna wa mutanen wannan ƙasa cewa Kano ta Kwankwaso ce. Kano ta Kwankwasiya ce. Kano ta Abba Gida Gida ce. Kano ta matasan jihar Kano ne masu kishin jihar Kano. Muna so mu yi amfani da wannan dama. Muna gode muku ƙwarai. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa dukkan ƙungiyoyi, musamman ƙungiyoyi manya-manya na matasa da kuma ƙungiyoyi na kawunsiloli da tsofaffin kawunsiloli da kawunsiloli masu ci a yanzu, da ƙungiyoyin 'yan fansho, da ƙungiyoyi na malamai har da 'yan gaza, da manya-manyan ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, musamman matasa na sai da waya, da ƙungiyoyi na social media kala-kala, duka kun san su, mun san su. Da sauran al'umma waɗanda suka taho suka zo suka tarbe mu. Wannan tarba, Allah ya saka muku da alkhairi. Dukkan wanda ya je wannan guri, ko a matsayin ƙungiya, ko a matsayin kan kansa, ko a matsayin masoyin tafiyar mu, duka mun gan ku, mun recognizing ɗinku.
Kuma muna tabbatar muku da cewa kun yi mana wata babban allura. Kamar yadda mai magana da yawun gwamna ya faɗa, bacci ya ƙare a jihar Kano. Sabon faifai ya zo. In Allah ya yarda, daga gobe za mu ci gaba da aiwatar da ayyuka na alkhairi. Daga gobe za mu ci gaba.
Abba Kabir gwamnan Kanawa.
Muna gode muku. In Allah ya yarda, daga gobe za mu fara ci gaba da duba irin ayyuka na alkhairi da muka fara.
Abin da kake mana, Allah ya ma.
Za mu bujiro da wasu, za kuma mu ci gaba da tallafa wa matasa maza da mata.
Godiya muke, mai girma gwamna.
Yanzu ne ma shafi ya buɗe.
Allahu Akbar.
Matasa, yanzu ne ma za ku ga aiki. Yanzu ne za ku ga tallafi ƙungiya, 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 ƙungiya. Saboda haka muna kira gare ku da ku ci gaba da irin wannan aiki na alkhairi na kishin al'ummar jihar ku da taimakawa gwamnatin jiha. Ina so na amfani da wannan dama bayan gode muku da waɗannan 'yan ƙungiyoyi da na faɗa, in gode ma 'yan majalisar jiha wanda kun ga wakilin su kakakin majalisa. Ina so na gode wa ciyamomi da kansiloli na ƙananan hukumomi 44 wanda kun ga wakilin su shugaban Algon a wannan guri. Ina so na gode wa kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da shugabannin hukumomi wanda duk gashi nan a ƙasa. Wannan abin ne ba zai iya ɗaukar mu ba. A wannan gaba nake so na gaya muku, alhamdulillahi rabbil alamin, na wakilce ku a aikin hajjin bana a matsayin amirin hajji. Kuma mun je mun yi aikin haji a cikin natsuwa kuma a cikin nasara, alhamdulillah. Kuma kun ga dai irin abubuwa da suka gudana. Alhazanmu, muna ƙara gode wa Allah a cikin yanayin da suka je, su ne alhazai mafiya wato aiwatar da aiki bisa ɗa'a, bisa ladabi da biyayya, bisa kwanciyar hankali. Alhazan jihar Kano sun samu kulawa ta musamman wajen ciyar da su, wajen shayar da su, wajen sama musu muhalli mai kyau. Saboda haka muna gode wa Allah da ni'imomin da ya mana. Kuma mun gama shiri tsaf, alhazai za su fara dawowa nan da 'yan kwanaki kaɗan in Allah ya yarda. Kuma sun ce mu gaya muku sun yi muku addu'o'i, sun yi addu'o'i, sun yi wa jihar nan addu'a. Allah ya karɓi ibada, Allah ya karɓi addu'a. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Ina so ne amfani da wannan dama na yi ta'aziyya da kuma jajantawa bisa rasuwa da aka yi mana na mutanenmu matasa 22 'yan wasan wanda suka wakilci jihar Kano, suka je suka ciro tuta a wasanni na motsa jiki wanda aka yi a jihar Ogun, wanda bayan kammalawarsu sun dawo ma wannan jihar. Allah ya nufa lokaci ya yi suka yi hatsari, su 22 suka mutu. Waɗannan matasa sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a cikin ayyuka na matasa a jihar Kano. Muna yin ta'aziyya ga iyalansu da 'yan uwansu Da ita kanta wannan gwamnati mai albarka da ku kanku matasa da al'ummar jihar Kano. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Kuma za mu yi dukkan abin da za mu yi, za mu riƙe iyalinsu, za mu taimaka musu in Allah ya yarda. Muna so mu ƙara amfani da wannan dama mu yi ta'aziyya ga iyaye ko 'yan uwan wasu alhazai guda biyu wanda yayin da suke aikin haji suna Allah ya ɗauki ransu a ƙasa mai tsarki. Suma Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta. Iyalansu ma Allah ya ba su haƙuri, ma Allah ya ba su haƙuri. A wannan gaba nake so maimakon al'ummar jihar Kano baki ɗaya mu yi jaje da matasanmu, ‘yan uwanmu, abokan tafiyarmu, ‘yan kasuwa na kasuwar waya ta GSM wacce take a kan center, wacce su ma suka haɗu da ibtila'i na gobara, wanda tun a wannan lokaci mun ɗau matakai da yawa. Kuma in Allah ya yarda gobe zan fara da Farm Center. In na fita zan je Farm Center, zan ga abin da ya faru, za mu yi mitin da shugabanninsu, zan ga waɗannan matasa, za mu yi shawarwari na yadda za mu gyara Farm Center. Za mu yi shawarwari yadda za mu samar da sababbin kantuna na abubuwan kasuwanci. Za mu shawarwari yadda za mu samar da na'urori na zamani na kashe gobara na abubuwa wanda yake ba zan faɗa ba sai mun yi shawara da su insha Allah. Saboda haka muna jajanta musu akan wannan ibtila'i wanda ya same su. Bayan haka ina so na yi amfani da wannan dama na gaya muku cewa dukkan abubuwa wanda za a ci gaba da su domin tabbatar da wato ingancin rayuwar al'ummar jihar Kano, in Allah ya yarda za mu ci gaba da shi. Kuma in Allah ya yarda za ku ji sababbin ayyuka wanda za su fito a ƙananan hukumomin 44 da muke ciki da kuma birnin wannan jiha ta mu. Matasa, muna gode muku. A cikin sati mai zuwa za mu fito da shirye-shirye masu kyau domin ku, domin tallafa muku, musamman sana'o'i da karatu. A wannan gaba, saboda lokaci ya ƙure kuma kun yi ƙoƙari, ba zan yi jawabi mai tsawo ba, illa na ƙara gode muku yadda kuka yi mana wannan halacci. Allah ya sa mu ma mu ci gaba da yi muku ayyuka na halacci. Yadda kuka zo wannan guri, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma muna so mu gaya muku za mu yi taro na matasa maza da mata wanda yake duk ƙungiyoyin Kwankwasiyya da ƙungiyoyi na 'yan social media da ƙungiyoyi na 'yan tiredoji, za mu zauna mu yi taro da shugabanninku ta yadda za mu fito muku da ayyuka wanda za su taimake ku in Allah ya so. Wannan gaba muke so gode muku ƙwarai da gaske, sannan kuma na yi kira gare ku. Matasa, ba mu da wata jiha da ta fi jihar Kano. Kuma jihar Kano ta ciri tuta, ita ce jihar Kano a jiha wacce ta fi mafi albarka a jihohin wannan ƙasa da muke da. Saboda me? Saboda yawan matasa masu kishi, masu son dogaro da kai, masu son ba da gudunmawa. Ina kira gare ku matasa, irin abubuwa da suka taso musamman na ƙwace-ƙwacen wayoyin nan da ake yi da taɓa lafiyar al'umma, ba za mu so a ce wani matashi a cikin ku Ya shiga wannan abu ba. Kamar yadda muke faɗa, za mu bijiro muku da sana'o'i da ayyuka in Allah ya yarda. Waɗanda suke wannan aiki ko ta ƙasa, muna kira gare su su daina, saboda wannan gwamnati an zaɓe ta ne kuma ku kuka zaɓe ta cewa ta kare lafiyar ku, ta kare dukiyoyinku. Saboda haka gwamnati ba za ta zauna a samu wasu suna irin wannan ba. Kuma mu mun san waɗanda suke zuga su, waɗanda suke sa su suke wannan. Kuma muna kai musu wannan bayani cewa ko su daina zuga 'ya'ya matasan jihar Kano yin wannan tasa, ko kuma gwamnatin jihar Kano tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro, da haɗin gwiwar ku, da haɗin gwiwar sarakuna, da haɗin gwiwar malamai, da haɗin gwiwar kowa da kowa ɗan kishin jihar Kano, za mu ɗau mataki mai ƙarfi a kan waɗanda suke sponsoring. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Jama'a, a je a huta, sai mun sake kirawo ku babban taro in Allah ya yarda. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Na gode, na gode, na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Matasan Kano.